Yanzu mu dawo kan ƙwallo. Buga ƙwallo ita kanta ba da zai zo ya ce maka, kamar tambaya kawai, ce maka haramun ne. Don mutum ya sa wani abu yana bugawa, ya kai ya kawo, yana watsake jinin jikinsa, yana tamrini ko yana training, ba da zai ce maka haramun ne. To amma yanzu ku dubi abin da yake kewaye da ƙwallo. Ku dubi abin da ke kewaye da ita, yadda ta zama a duniya, yadda ta cire alwala walbara a tsakanin matasan musulmi. Kaga musulmi yana son kafiri, musulmi yana son arne, musulmi yana faɗa saboda kafiri, musulmi yana faɗa da ɗan uwansa akan wani mutumin da bai taɓa ganin sa ido da ido ba, sai dai a shasha, sai dai a TV. Musulmi zai iya kashe kansa saboda wani team da yake goyon baya, wai an sha su. To yanzu wannan wani irin lalacewa ne na ƙarshe irin wannan? Abokin faɗanka, maƙiyin addininka, maƙiyinka, yau ka koma kai kana son sa. Bai ma san ka ba ma, bai taɓa zuwa ƙasar ka ba ma, amma ka ɗauki soyayya ka sa masa, wanda alhali wannan ɗan uwanka musulmi ne, duk inda yake a duniya ake son ka ji kana son sa. In an taɓa shi, an taɓa ka. Alheri ya same shi, ya same ka. Sharri ya same shi, ya same ka. Wannan musulmi ake yau. Yau ta kai ma yaranmu sallan nafila kawai da daddare ba sa iya yi, amma in ana ƙwallo da wani team, billahi.